أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, yau muna 15 ga watan Jumada Thaniya na shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 29 ga watan Janairu na shekara ta 2021 miladiya. A cikin wannan silsila tamu na zamar Mahadawiya, ƙidar Mahadawiya a Shi'a, wanda nake son ɗan canza masa ko kuma ɗan yi modifying ɗin sunan nasa ya zamanto tsakanin Shi'a da Sunna, ma'ana aƙidar Mahadawiya tsakanin Shi'a da Sunna, saboda dukkan ɓangarorin biyu suna da imani ko ta wata fuska ko ta wata akan aƙidar Mahadawiya. Wannan shine zaman mu na 17, kuma shine zama na ƙarshe dangane da ilimin hadisi a daidai yadda ya shafi bayanin aƙidar Mahadawiya. Abin da ya sa muka keɓe har zama guda uku, saboda akwai hajami na ruwayoyi masu yawa waɗanda kuma ittifaƙi da ikhtilafi, dacewa da sabawa tsakanin waɗannan manyan bangarori guda biyu da waɗannan shaƙiƙai waɗanda Shehul Azhar ya kira su da fuka-fukan wannan al'umma ɗin, wanda da su take tashi, Shi'a da Sunna. To dacewansu da sabawansu yana taba wannan, yana da alaka mai ƙarfi da ɓangaren hadisi. To na zama na ɗaya, ‘yan uwa za su tuna na kawo abin da ya shafi ilimin hadisi ɗin a wurin dukkan ɓangarorin guda biyu, rabe-raben hadisi a wurin 'yan Shi'a da yanda ya kusaci na Ahlus Sunna, da inda suka dace da inda suka saba. Tsakanin ƙarshen zama na ɗaya da kuma zama na biyu na kawo takasimat guda huɗu mashhurai dangane da ilimin hadisi a wurin mabiya Ahlul Bait alaihim salam, 'yan Shi'a, wato hadisi sahihi da ma'anansa ɓangarorin guda biyu, da hadisi hasani da ma'anansa ɓangarorin guda biyu, da hadisi muwassaqi da ma'anansa a Shi'a kadai wanda su suke da wannan kashi din, da kuma hadisi da'ifi da ma'anan shi a ɓangarorin guda biyu. Sannan sai hujjojin da kasancewansu kowannensu hujja, da sharɗan da zai iya zama hujja, da saɓanin da ake da shi ko dacewan da ake da shi akan kasancewansu hujja ne ko ba hujja ba. Ma'ana, hadisi sahihi hujja ne a wurin Ahlus Sunna ko ba hujja ba ne? Hujja ne. Menene dalilin su? Gashi. Hadisi sahihi hujja ne a wurin 'yan Shi'a? Hujja ne. Akwai wasu sun tafi kan hujja ne, to ga dalilan su. In akwai waɗanda suka tafi ba hujja ba ne, ga dalilan su wanda hujja din ne. Hadisi hasani sun saba, ɓangaren Ahlus Sunna sabanin na da yawa, ɓangaren Shi'a akwai saɓani nan da can dangane da hujjancin shi da kasancewan shi ana aiki da shi. Wasu sun kafa masa sharuɗa kamar Imam Tirmidhi wanda yake ganin hujja ne tare da sharuɗan da ya kafa. To hadisi muwassaqi kuma wanda wani Ahlul Baiti, wani mabiya Ahlul Baiti suka rawaito masu gaskiya, to shi ma an karkasu, akwai waɗanda suka tafi akan aiki da shi mutlaqan, akwai wanda suka tafi akan ma'ana kasancewar shi hujja mutlaqan, akwai wanda suka tafi akan cewa ba hujja ba ne mutlaqan, akwai wanda suka kasa. Don mun kawo a wannan bambance bambance. Sai hadisi da'ifi wanda muka yi shi a zaman da ya gabata, shine zama na biyu, wanda yake da darajoji daban-daban da nau'o'i daban-daban. Idan aka kalle shi ta fuskar isnadi, za a iya kasa shi da kaso daban-daban. Aka kalle shi ta fuskar matani, za a kuma kasa shi da kaso daban-daban. To wani Hadisi da'ifi wasu shi ma hukuncin ta'arifin shi a ta'arifin Ahlus sunna, sannan kasancewan shi hujja ne ko ba hujja ba a wurin shi a da wurin Ahlus sunna, waɗanda suka tafi akan cewa hujja ne, menene sharuɗa. To haka nan mun yi ishara a kansu. To a yau insha Allah na san ya zamanto mun karkare bayani akan ilimin hadisi, musamman kan wanda ya shafi isnadi. To in ya so kuma bayan bahasi ya nausa, sai kuma ɓangare na biyu, saboda sabanin da ake da shi akan abin da ya shafi ilimin hadisi tsakanin Shi'a da Ahlus sunna kan hadisan da suka shafi Mahadi musamman, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To wasu suna ta'allakuwa ne da isnadi, wato wasu sun yarda da isnadin wannan, wannan ba su yarda da isnadin wancan ba. To wannan na faɗi cewa hatta tsakanin Shi'a kansu a iya samun wannan, tsakanin Ahlus sunna a iya samun kansu, kasancewa hukunci akan ingancin hanya wanda hadisi ya zo yana faɗawa ƙarƙashin ijtihadi. Mu a gurin mu mabiya Ahlul Bait alaihi salam, wanda ƙofar ijtihadi yana buɗe, kuma fayyace hanyar aiki na fiqihu da ɗaukan ma'arif na addini da aƙida ya tsaye ne kacukan akan yanda malamai suka yi aiki tukuru wajen fitar da abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. To kaga wannan kenan ya nuna maka cewa ilimin isnadi to zai ƙarfafa, zai zama rayayye a gurin su fiye da yanda zai ƙarfafa wurin Ahlus sunna, su ma tare da wancan dalilai din, amma su kasancewa an samu wani lokaci ko wasu lokuta da ake rufe ƙofar ijtihadi a gurin su, to wannan ya haifar musu da matsalar bunƙasa. Na a matakin farko wurin buƙatar shi isnadi din, sun riga ma yan Shi'a buƙatar isnadi, buƙatar su kuma babba ne. Wala Allah in na samu lokaci zan yi ishara zuwa ga wannan. To amma ci gaban wannan buƙata din a wurin yan Shi'a ya fi wanzuwa, saboda ko da wani lokaci mu ƙofar ijtihadi a buɗe yake. Bil hasal ma a ijtihadi na fiqh baya halatta ya takalidi da a fara takalidi da mataccen mujtahidi, dole sai rayayye a lokacin da za a fara takalidi, sai dai a iya ci gaba da takalidi da shi ko da ya mutu, idan an riga an fara da takalidi da shi yana da rai. Wannan shine abin da ya shahara a gurin malaman mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Wannan kenan zai sa dole ya zama to ilimin hadisi yana ƙarƙashin ijtihadi sosai da tattaunawa, saboda ra'ayoyin malamai yana bunƙasa a daidai wannan lokaci din. To yau zan buɗe wannan maganar tawa wanda ya shafi isnadi, wato ɓangare na ɗaya kenan shine isnadi. Ɓangare na biyu kuma wanda zan yi magana daga baya zai zama to wanda kuma shi ma yana shafan saɓani tsakanin Shi'a da Ahlus sunna, musamman akan hadisai amma musamman kuma ga wanda ya shafi hadisan da suka shafi Imam al-Mahdi. Wannan yana da alaka da fassarar hadisi din da tawilin sa da bayanin sa. To wannan kuma ba da bambanci da abin da zai zo na wurin fassarar Alkur'ani da ɗaukan ma'arif daga cikin kunce-kuncen Alkur'ani. Shi ba kamar isnadi ba ne, Qur'ani ba bukatan isnadi saboda musallam ne shi. To saboda haka nan abin da ke bukatan isnadi hadisi. To idan aka samu isnadin ya tabbata, ya zamanto wannan hadisin ya zamanto makabuli, aikin isnadi shine ya samar maka da ilimi na yaƙini ko ya samar maka da ilimi na kusa da yaƙini, wanda ya ƙetare shakka ya kai ga zato, amma zato wanda yake jinginan yaƙini ba wanda yake jinginan shakka ba. Misali yanzu ka ce shakka 50 da 50 bisa 100, misali 50 gaskiya ne, 50 kuma 50 ta yiwu gaskiya ne, 50 ta yiwu ba gaskiya. Wato ilimin ka da kasancewan wannan lamarin kashi 50 bisa 100 tabbas, amma kashi 50 bisa 100 baka sani ba. To kaga wannan ya zama shakka kenan. To amma idan ya kai 51, to yanzu wannan mai 51 ya zama zato. To sai dai zato ne wanda ke jikin shakka. 52, 53, 54, 55, 56 zuwa kusan 60, duk za ka ga zato ne wanda yake kusa da shakka, da kuke kusan hukuncin shi da 50, da wannan kashi 50 bisa 100 din kusan ɗaya ne. To amma idan ka ɗauki 100 bisa 100 kaga ilimi kenan, yaƙini. Amma kuma 99 bisa 100 yaƙini ilimi ne amma ba yaƙini ba. To amma kuma yana gab da yaƙini, bal kila ma wasu sanya shi cikin yaƙini, dan 1 bisa 100 Ba a kimanta shi da yawa. Wato abin da ka jahilce kashin shi 1 bisa 100, ka zan kashi 99 bisa 100, bambancin ka da wanda ya san 100 bisa 100 kaɗan ne. To haka nan abin da ya shafi 98, 97, 90 har zuwa 95 har zuwa 90 ma zaka ga yana jinginan yaƙini ne, amma duka zato ne. To amma kaga abin da yake zato, tsayayyen zato sosai, shine abin da yake kashi 70, misali 75. To kaga kenan shi aikin isnadi shine ya samar maka da yaƙini ko ka samar maka abin da ke kusa da yaƙini na zato, amma na jikin yaƙini ba na jikin shakka ba. To kaga irin wannan yaƙini idan ya samar maka da shi, kaga kenan in sai a dawo zancen ma'ana kenan, ko samar maka da yaƙinin cewa wancan abun ba daidai ba ne, kaga sai watsar da shi ya zama dole kenan. To idan ko ya samar maka da yaƙinin cewa wannan maqbulus maqtu'us sudur ne, cewa ya fito daga masumi, to kaga aiki da shi ya zama tilas. To yanzu kuma sai a zo a fayyace me yake nufi. To wani lokaci wurin fayyace me yake nufi ɗin nan a iya samun tangardodi nan da can. To idan muka ɗauki zancen nan na Amirul Mu'minin wanda 'yan Shi'a suke dogara da shi, wanda ya zo a cikin Kitabu Sulaim, na karanta wani daga cikinsa. Sulaim bin Qais al-Hilali a cikin littafinsa ya kawo wannan cikakken hadisin wanda na ɗauko muku a cikin Nahjul Balaga na zancen Amirul Mu'minin, wanda ya fito ta nan wani juzu'insa a lokacin da bayani na biyu wanda ya gabata. Muna kuma yi alƙawarin cewa zan ciro muku cikakken bayanin wannan bayani din, kuma zan fitar da wasu natijoji dangane da yadda 'yan Shi'a suke tantance hadisai su kuma kafin su yi aiki da shi sai sun tabbatar da inganci shi. Ta wasu hanyoyi suke bi. Wannan hadisin zai gaya maka dukkan ɓangarorin guda biyu, amma ɓangare ɗaya zan ɗauka shine wanda zan karkara bayani na, saboda shine zai gino akan sauran. Ɓangare na ɗaya kuma idan na yi ishara da fassaransa, to sai ya zamanto a nan gaba insha Allahu zancen abin da ya shafi fassara da tawilin hadisai da bayanin su, to shi ma zai zo, shi ma kuma ana iya samun bambanci tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna kan abin da aka dace. Shi wannan Kitabu Sulaim bin Qais al-Hilali yana ɗaya daga cikin littattafan da aka wallafa su tun farko, kuma an wallafa su ne a lokacin Ali bin Abi Talib na da rai. Dan haka shi Sulaim ɗin nan yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da usul na arba'ami'a waɗanda suka kasance su ne jigo kuma su ne tushe wajen inganta hadisi a wurin 'yan mabiya Ahlul Bait alaihi salam, tare da sabanin fatawoyi akan hanyar da ake iya jingina da wayannan usul din. Na yi bayanin su a taƙaice a baya. To amma Sulaim bin Qais yana ɗaya daga cikin wayanda suke sahabban Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib tun zamanin manzon Allah, lokacin da manzon Allah ya hijira, an ce na ɗan shekara 12 a lokacin da ko manzon Allah ya hijira ko ya wafati, shubha din daga guri na ne, ko manzon Allah lokacin da ya hijira yana ɗan shekara 12, ko lokacin da ya wafati yana ɗan shekara 12. Kenan yana ɗaya daga cikin wayanda suke lokacin da manzon Allah ya kira a Makka yana cikin matasa, cikin yara. Kowane hadisi, kowane ihtimali ne aka ɗauka a wayannan ihtimalolin guda biyu. To shin abin da ke cikin Kitabu Sulaim gaba ɗayansa shine ya ji daga Amirul Mu'minin alayhi salam, ko a'a wanda ya iso hannun mu ɗin nan ke taɗi, wanda nake yanzu zan karanta shi, yanzu zan karanta wannan babun a ciki? Shin abin da duk ke ciki shine ainihin Kitabu Sulaim? Wato babu shakka wurin mabiya Ahlul Bait alayhi salam kan cewa Sulaim bin Qais al-Hilali yana da littafi, littafin nan kuma abin da ya rawaito ne ya ji da kansa daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. To kaga babu shakka akan haka. To amma kasancewan daga lokacin da Sulaim din ya rubuta wannan abu ya bar shi har ya bar duniya, har zuwa bayan shi kaɗan, har zuwa yau shekara 1400, to shin abin da ya iso a hannun mu a yanzu shine wancan littafin da Sulaim ya rubuta, ko a'a? Saboda ai nakaloli ne. Yanzu misali wannan da zan nakalto muku Kitabu Sulaim shine ta hakikin Muhammad Baqir al-Ansari Az-Zanjani, kaga yana da bambanci da wancan hakikin. To saboda haka nan akwai ra'ayoyi guda biyu. Wasu suna cewa littafin da ke hannu a halin yanzu ba dukkan abin da ke cikin shi ba ne daga Sulaim.
Ibn al-Qais, wato ba duka abin da ke cikin shi ba ne ya inganta cewa shine abin da Sulaim ya rawaito, amma a cikin shi akwai da gaske abin da Sulaim ya rawaito, amma wasu an shigar da ƙarin abin da aka rawaito daga wasu hanyoyi daga Sulaim ɗin aka shigar da shi ta nan. Shi ko kitabu Sulaim daban yake, wanda shi da kanshi yake rubutawa. To wani abu da za mu ɗora a kan shi a nan wurin shine wannan maganar da zan ciro ta, ita ba ta cikin wancan babi da ake saɓani a kai, wasu saboda ta fito a nassosi da dama, ba mai shakka akan cewa wannan magana din wanda zan karanta ta to yana cikin abin da Sulaim ya rawaito daga Amirul Mu'minin alayhi salam. Zan ɗauko shi a cikin wannan tahqiqi na wanda na faɗa, littafin Sulaim bin Qais al-Hilali, Asraru al Muhammad sunan shi, wanda yake daga cikin sahabban Amirul Mu'minin alayhi salam, wanda kuma Sulaim bin Qais al-Hilali ya rayu, ya yi wafati wajejen shekara ta 60 bayan hijira. To kuma shine farkon tasnifi na aqida wanda ya iso zuwa ga mutum daga karni na ɗaya. Amma su wane ne suka wace nusuka ce wadda aka ɗauko shi ne wanda na gaya muku ta haƙiƙi na Muhammad Bakir al-Ansari Az-Zanjani. To shine zan karanta muku na shi wannan littafi na Sulaim bin Qais al-Hilali, saboda wannan magana ba a saɓani a kanta. A shafin wannan littafi din na 181 shine babi na 10 wanda yake magana akan illatul farqi baina hadisi shi'a wa hadisi mukhalifihim, dalilin sabanin hadisan shi'a da hadisan wasu masu saba musu, me yake sa ana samun saɓani tsakanin hadisan shi'a da hadisan wasu da ke saba musu. Ruwaya Aban bin Tagalib ya fito ya rawaito daga Sulaim, iyakan isnadin mutum ɗaya ne. Kala qultu li Ali, yana cewa na cewa Ali alayhi salam, cikin abubuwan da yake tambayan Imam Amirul Mu'minin daga abinda Mus'ab bin Abi Sadaqa ya rawaito daga Imam As-Sadiq alayhi salam cewa Amirul Mu'minin alayhi salam ya kasance ne cikin huduba, sai Sulaim ya tambaye shi wannan tambaya din a tsaki a lokacin da yake huduba din. To huduba din za ku same shi, asalin hudubar da Amirul Mu'minin yake yi za ku same shi a hadisi na 18 a cikin littafin Sulaim, yana can a baya. Za a iya samun shi a Bihar al-Anwar mujalladi na 2 shafi na 230, za a iya samun shi a cikin Al-Ihtijaj juz'i na 1 shafi na 392. Yake ce na cewa Ali bin Abi Talib, ya amiral mu'minin, ni sami'tu min Salman wal Miqdad wa Abi Dharr shay'an min tafsir al-Qur'an wa min ar-riwayati an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi, thumma sami'tu minka tasdiqa ma sami'tu minhum, wa ra'aytu fi aydi an-nasi أشياء كثيرة من تفسير القرآن ومن الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وآله تخالف الذي سمعته منكم، وأنتم تزعمون أن ذلك باطل. أفترى الناس يكذبون على رسول الله متعمدين ويفسرون القرآن برأيهم؟ Tambayan da yake nan, abinda tambayar take cewa a saurara sosai, a ji, a buɗe kunnuwa, musamman kunnan basira. Yake cewa na ce ma Amirul Mu'minin, inni sami'tu min Salman, na ji daga wajen Salmanu, wal Miqdad da Miqdad da Abi Dharr da Abu Dharr, shay'an min tafsirul Qur'ani, wani abu na tafsirin Qur'ani na ji daga wurin wayannan sunan jigajigan sahabban yan Shi'a da suka kasance sun yi fana'i a cikin Ahlul Bait a lokacin matsi da wahala, suna kasance tare da Imamu Ali, ba su taɓa barin daidai da kai da shi'iracin, ba su taɓa barin Ali alayhi salam da Fatima alayhi salam da Ahlul Bait da khattin Ahlul Bait alayhi salam. Wayannan sune sahun farko na yan Shi'a suna ciki. To ya ɗauko su a bisa tun daga Salman, ga abinda manzon Allah yake faɗa kansa, da Miqdad da Abu Zar, akwai wasu kuma su Ammar. To ina jin Wani abu na tafsirin Qur'ani, wa min ar-ruwayati anin nabiy, da kuma ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma sami'tu minka tasdiqa ma sami'tu minhu, sannan sai ina ji daga gurinka gaskata abin da nake ji daga gurin su, ma'ana kai ma sai kana gaskatawa. Wa ra'aytu fi aidin nasi ashiya'an kathira. To haka nan kuma hannun mutane da ba kuma waɗannan ba, ba su Salmanu ba, hannun mutane sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na gani fi aidin nasi ashiya'a kathirata, na ga abubuwa da yawa min tafsirul Qur'an, daga tafsirin Alqur'ani mai girma, wa min al-ahadithi an annabi sallallahu alaihi wa alihi, da wasu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, tukhalifu alladhi sami'tuhu minkum, wanda suke saba wanda na ji daga gurin ku. Wa antum tazamuna anna zalika batilun, kuma ku kuna da'awar cewa wancan din batili ne, ba daidai ba ne, wanda kuka tafi kai shine daidai. Afataran nasa yakdhibuna ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin kana ganin cewa to kenan wayancan mutanen da ba ku ba suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ƙarya ne muta'ammidina da gangan? Wa yufassiruna alqur'ana bi ra'ayihim, suna fassara alqur'ani da ra'ayinsu. Kun ga wannan tambaya ce wadda take mai kyau, tambaya ce wadda take mai ƙarfi, ma'ana wadda take buƙatar amsa, wanda take zuwa zuciyan kowa a lokacin da kake jin saɓani, musamman tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna. Wasu ruwayoyi ka ji su kaman bambancin hannun riga tsakanin abin da Shi'awa suke ruwaitowa da kuma abin da wasu Shi'awa suke ruwaitowa, a hannun riga tsakani. To menene ke haifar da haka? Qala, sai ke cewa fa aqbala alayya, sai hado hankalin shi a kaina, ya fuskance ni. Fa qala li, sai ya ce min, ya Sulaim, ya kai Sulaim, qad sa'alta fa fahimul jawaba, to ka fa tambaya, yanzu ka fahimci amsa. Inna fi aidin nasi haqqan wa batila, a hannun mutane akwai ƙarya da gaskiya, wa sidqan wa kadhiba, a hannun mutane akwai ɓanna akwai daidai, akwai gaskiya akwai ƙarya, wa nasikhan wa mansukha, akwai wani abin da aka goge akwai wanda ya goga, duk hannun mutane su rarrabu. Wa khasan wa amman, akwai abin da hukuncin shi khasi ne, ya takaita da wani abu ne, akwai kuma abin da ke daga gamamman hukunci. Wa muhkaman wa mutashabihan, akwai abin da yake da fassara ɗaya, muhkami ne, akwai abin da yake mutashabihi ne da fuskokin fassarori da yawa. Wa hifzan wa wahama, a wurin mutane akwai abin da yake hifzi ne, hadda ne sosai, haka suka ji shi daga manzon Allah. Wa wahaman, akwai rudin hadda, wato ya riƙe wani abu ya ɗauka cewa hadda ne, alhali ba hadda ba. Wa qad kadhaba ala rasulillahi, wa qad kudhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi ala ahadihi, haqiqa an yi wa manzon Allah ƙarya a rayuwarsa a lokacin yana ɗan. Hatta qama fina khatiba, har ya miƙe a cikin mu yana mai hutuba, fa qala, yana cewa, ayyuhan nas, ya ku mutane, qad kasurat alayya al-kazzaba, haƙiƙa masu ƙarerai sun mun yawa. Wato sai mu haƙiƙa dama da cikin wani ta'liqin sa wannan hadisi din a cikin Alkafi, a lokacin da yake ta'liqin wannan ruwaya din, ta'liqin sa na Alkafi shafi na 146 cikin sharhin hadisin Sulaim, to sai ya lakasa cewa ma'anan kazzaba masdari ne na kaziba yakzibu, ay kasurat alayya kizabatal kazibin, ma'ana ƙarairayin makaryata min yawa. Au bi ma'ana makzub, ko kuma ma'anan abin da ake danganawa gare ni na ƙarya, ay kasratul ahadisul muftarat, wato ma'ana kagagun hadisai sun yawaita, al mukhtalaqatuna alayya, wa'anda aka kirkage su aka dangana mun. To amma wa ammal kazzaba, mun faɗin kazzaba fa'ala bi ma'ana al-baligh fil kadhib, ma'ana wato zurfafawa kenan da yawa a ƙarya, ai kasrat alayya akadhibul kazzab, ma'ana ƙarere makareta ya yawaita gare da, au kasratul jama'atul kazzabata alayya, ko kuma masu yin ƙarya, mutanen da ke mun ƙarya sun yawaita. Duk wannan fassarorin muhaqqiqi Sayyid Damad ya faɗa a cikin wani ta'aliqin sa Alkafi wajen sharhin hadisin Sulaim. Wannan shine zancen da ya to. Amma akwai wannan hadisin a wurin Ahlus Sunna akwai shi da lafuzza daban-daban, a wurin yan shi amma akwai shi da lafuzza daban-daban, kuma duka suna ishara ne zuwa cewa an yi ma manzon Allah ƙarya yana da rai, tun yana da rai ana masa ƙarya. Hadda ƙarin faman kazzaba alayya, duk wanda ya mun ƙarya muta'ammidan da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya tana wurin zaman sa wuta, ya nemi inda zai zauna a wuta.
Wato kaman ma kawai ya shiga, la shakka. To Imam Ali ya faɗa wannan cewa an yi ma manzon Allah ƙarya lokacin yana da rai, har ya taɓa miƙewa a tsakanin su yayi huɗu ba, summa kuziba alaihi min ba'di hina tawaffa. Yake cewa sannan kuma an yi ma manzon Allah ƙarya bayan wafatinsa. Rahmatullahi ala nabiyyir rahama wa sallallahu alaihi. Imamu Ali yake cewa rahamar Allah ta tabbata ga annabin rahama, kuma amincin Allah da tsira su tabbata gare shi. Sai yake cewa wa inna ma ya'tika bil hadith arba'atu nafarin laysa lahum khamisun. Ɗayan huɗu ne zai zo maka da labari, babu na biyar a cikin su. Ku buɗe kunnuwan ku sosai ku ji, saboda wannan duk ya lakhaso mana komai, duk darasin nan na yau da tantance hadisi a wurin yan Shi'a. In ka fahimci wannan nasirin, to zaka fahimci inda aka dosa. Yace mutane huɗu, ɗayan huɗu ke zuwa maka da hadisi, ba su da na biyar. Na ɗayan su rajulun munafiqun, ko dai zama wani mutum ne munafiki, muzhirun lil iman, wanda yake tazahuri da imani, yake nuna imani, zuciyar shi ba komai, mutasanni'un bil islam, wanda yake sana'anta musulunci na zahiri, amma ba musulman gaske ba ne. La yata'assam, baya jin yayi sabo, wala yataharraj, baya jin kunci an yakziba ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muta'ammidan, yayi ma manzon Allah ƙarya da gangan, baya jin wannan sabo ne, baya jin wani kunci akan haka. Falau alimal muslimuna annahu munafiqun kadhabun lam yaqbalu minhu wa lam yusaddiquhu. Da musulmai sun san cewa wannan munafiki ne, makaryaci ne, da ba su karɓa daga gare shi ba, kuma da ba su gaskata shi ba. Walakinnahum qalu, sai dai suna cewa haza sahibu rasulillah, ai wannan sahabin manzon Allah ne, ra'ahu wa sami'a minhu wa huwa la yakzib, ya ji daga gare shi, ya gani, ya gan shi, dan haka nan ai ba zai masa ƙarya ba. Wala yastahil al-kadhib ala rasulillah, baya halatta ai manzon Allah ƙarya. Haka su mutane suke faɗa. Wato shi kenan shi ai ba zai manzon, ai ya zama ya zamani da manzon Allah, ya ta ya zai manzon Allah ƙarya? Ai ba zai yiwu ma ai yayi manzon Allah ƙarya ba. Menene dalilin haka? Babu wanda dalili aka ce to munafiki na iya yin wannan shigan burtu din lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya cika mutane da hadisi, alhali ƙarya yake, ya kirkira ne. Wa qad akhbara Allahu anil munafiqin, amirul mu'minin ya ci gaba da cewa hakika Allah ya ba da labari akan munafikai bima akhbara, da irin abin da ya ba da labari akan su, wa wasafahum bima wasafahum, ya kuma siffanta su da abin da ya siffanta su da shi. Wa qala Allahu azza wa jalla, tanda Allah yake cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Ai idan ka gansu, jikinsu zai baka mamaki, in suka buɗe baki suka yi magana, zaka buɗe kunne ka saurari magana, sun iya magana. Saboda haka a jikinsu ba za ka gane munafukai ba ne, a zantukan su sun ma fi wasu mu'minai iya magana. Ka gani a cikin suratul munafiqun aya ta 4 abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa kenan. Summa baqaw ba'dahu, sannan wani irin waɗannan sun saura bayan manzon Allah, wa taqarrabu ila a'immatid dalal, suka kuma kusanci shugabannin bata, waddu'ati ila nari, da masu kira zuwa ga wuta. Ihan ya Ammar, ko wanda yake cewa Allah sarki Ammar, wato taktuluka fiyatun bagiya, azzalimar ƙungiya za ta kashe ka wanda kake kiransu zuwa ga aljanna, su kuma suna kiran ka zuwa wuta, yad'unaka ila nar. To irin waɗannan sun kusaci irin waɗannan wasu kiran mutane zuwa ga wuta bizur wal kadhib, ta hanyar faɗan zur, ta hanyar ƙarya suka kusance su, wan nifaq, da munafuncin su, wal buhtan, da kuma ƙagen su. Fa wallahum al a'mal, su kuma a'immatu dalal da masu ai ba gaskiya ke gaban su ba, ba a'immatul haqq ba ne, a'immatul dalal ne. Saboda haka bukatun su ne ke gaban su. Fa wallahum al a'mal, suka dora su a ayyuka, suka ba su shugabancin mutane, suka ba su bangarori wanda wa hamaluhum ala riqabin nas, suka dora su a wuyayen mutane. Wa akalu bihim min ad-dunya, su kuma suka ci da su da suka ci duniya ta hanyar su. Wa innaman nasu ma'al muluk fi dunya, kai ko kasan mutane suna tare da masu mulki ne a duniya, illa man asama Allah, illa man asama Allah, sai wanda Allah subhanahu wataala ya kare. Wa hadha awwalul arba'a, ya ce to wannan shine na ɗayan hudun da nake ga maka, ɗayan hudun. Wa rajulun, a iya samun wani mutum sami amin rasulillah sallallahu alaihi wa alihi shay'a, Wanda ya ji wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, falam yahfazu ala wajhihi, bai haddace shi a bisa fuskarsa ba, wa wahima fihi, saboda haka sai ya samu rudu akan abin da ya ji. Shi ya ɗauka cewa ya ga yanda ya ji, alhali manzon Allah ba kai faɗa ba. Wala mai ta'ammad kadhiba, bai ganganta ƙarya ba. Wa huwa fi yadihi yarwihi, alhali abin da yake ɗauko yake ruɗa da shi ɗin nan, yake ɗauka ya ji daga manzon Allah, yana kuma hannunsa, kuma yana ruwaitowa mutane. Wa ya amal bihi, kuma yana aiki da shi. Wa yaqulu, yakan ce ana sami'tuhu min rasulillah, ai na ji shi ne daga manzon Allah. Falau alimal muslimuna annahu wahamun lam yaqbalu, da dai musulmai sun san cewa wannan ruɗu ne kawai, da ba su karɓe shi ba. Walau alima huwa, kai shi kanshi da ya fahimci annahu wahamun, cewa ruɗu ne, fi annahu wahima fi, cewa ya ruɗe ne a cikin wannan hadisi din, la rafadahu, da ya yi watsi da abin da ke hannunsa. Wannan shine mutum na nawa? Mutum na biyu wanda ya riƙe wani abu amma ba fuskarsa daidai ba, ya kuma ɗauka cewa haka ya ji shi daga manzon Allah, kuma yake ruwaitowa ba tare da gangaci ba. Ya ce wa rajulun salisun, sai mutum na uku, sami'a min rasulillah sallallahu alaihi wa alihi shay'an amara bihi, ya ji wani abu daga manzon Allah yana umarni da shi, thumma naha anhu, amma daga baya ya hani da shi, huwa la ya'lam, a lokacin da shi bai san hanin ba. Aw sami'ahu naha an shay'in, koko ya ji manzon Allah yana hana wani abu, thumma amara bihi wa huwa la ya'lam, alhali manzon Allah ya umarni da wannan abun a lokacin da bai sani ba. Hafiz al-mansukh, saboda haka sai ya haddace abin da aka goge, ko na horo ko na hanin nan, wani mai hafizun nasikha, bai kuma haddace abin da ya goge ba, abin da aka goge da shi ba, ko na horo ko na hani. Falau alima annahu mansukhun la rafadahu, da dai shi mutum din ya san cewa wannan abin da ke hannunsa mansukhi ne, wanda aka goge hukuncinsa ne, da ya watsi da shi ai. Walau alimal muslimuna annahu mansukhun, da musulmai ko sun san cewa wannan abin da ke hannunsa abu ne da aka goge hukuncinsa, istami'uhu la rafaduhu, a lokacin da suka ji shi yana furta shi, da ba su karɓa ba. Kaji mutum na uku kenan. Mutum na huɗu na ƙarshe, wa rajulun rabi'un, sai mutum na huɗu na ƙarshe, lam yakzib ala rasulillah wala lam yakzib ala Allah. Mutum na huɗu shine wanda bai yi wa Allah ƙarya ba, wala ala rasulihi, bai yi wa manzansa ƙarya ba, bughdan lil kadhibi, wanda yake kyaman ƙarya, wa takhawufan min Allah, yana kuma tsoron Allah akan ƙarya, wa ta'ziman li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan yi masa ƙarya. Walam yuhim, bai kuma samu wahami ba, bal hafiza ma sami'a ala wajhihi, sabanin ma haka ya haddace abin da ya ji ne daidai da yanda ya ji shi. Fa ja'a bihi kama sami'ahu, ya ji shi kamar yanda ya zo da shi, walam yazid fihi walam yanqus, bai ƙara komai a cikin sa ba, bai kuma rage komai ba. Wa hafiza an-nasikha min al-mansukh, ya haddace wanda abin da ya goge hukunci min al-mansukh, daga ya iya tantance shi daga abin da aka goge shi. Fa amila bin nasikhi, ta yanda yake yin aiki da wanda da hukuncin da ya guga, wa rafada al-mansukh, ya kuma yi watsi da abin da aka goge. Wa inna amra rasulillah wa nahayahu mithl al-Qur'an, saboda ai umarnin manzon Allah da hannun manzon Allah kaman al-Qur'ani ne, nasikhun wa mansukhun wa amun wa khasun, akwai mai gogewa, akwai abin da aka goge, akwai mai gamamman hukunci, akwai mai keɓaɓɓen hukunci, wa muhkamun, akwai mai ma'ana ɗaya, wa mutashabihun, akwai mai ma'anoni, mai ɗaukar ma'anoni daban-daban. Wa qad kana yakunu min rasulillah sallallahu alaihi wa sallam al-kalama, wani lokaci yakan kasance wata magana ta fito daga manzon Allah, lahu wajhan, sai ta zamanto tana da fuska biyu magana, kalamun khas, magana ce wadda take da keɓanci, wa kalamun am mithl al-Qur'an, kalmomi ne guda biyu irin al-Qur'ani. Wa qad yasma'uhu man la ya'rifu ma'ana Allah bihi, wanda ma bai san abin da Allah wa ma'ana bihi rasulullahi bi da abin da manzon Allah yake nufi da wannan magana din ba, yasma'uhu, sai yana jin shi, ji daban wayewa daban. Shi amirul mu'minin mai wannan maganar shi yake ga wani ruwatul ilmi kathirun wa ru'atuhu qalilun. Haka ne yake cewa masu haddan ilimi suna da yawa, amma masu tantance shi da sanin ma'anansa sosai to kuma sun karanta.
Walaysa kullu ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi kana yas'aluhu fa yafham, ba dukkan sabon manzon Allah ba ne suka kasance suna tambayan sa a inda zai fahimta. Wa kana minhum man yas'aluhu wa la yastafhim, akwai wanda yake tambayan manzon Allah ba ma baya neman fahimta. Hatta an kanu la yuhibbu an yaji at-tari'u, har sun kasance sabon manzon Allah sukan so wani bako ya taho, wal arabi, da wani mutumin kauye ya zo, fa yas'alu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi hatta yasma'u minhu, dan ya tambayi manzon Allah har su ji daga gare shi, sukan so haka. Wa kuntu adkhulu ala rasulillah, na kasance ina shiga wurin manzon Allah kullu yawmin dakhla, a kowace rana ina da shiga guda ɗaya, fi kulli lailatin dakhla, sannan a yini ina da shiga ɗaya, a dare kuma ina da shiga ɗaya. Fa khallini fiha adura ma'ahu haythu ma da, yakan keɓe da ni kadai da ni da shi a wannan lokaci din, sai ya kutsa da ni duk inda ya shigar da ni duk inda yake shiga, wato buɗe wannan babun na ilimi, ya kutsa da ni ta nan wurin, ya bullo da ni ta nan wurin. Wato manzon Allah ya karantar da ni darsa na musamman, gwalagwalan ilimi, sirrin ilimi. Wa qad alima ashabar rasulillah sallallahu alaihi wa alihi, haqiqa sabon manzon Allah sun sani annahu lam yakun yasna'u zalika bi ahadin minan nas ghairi, sun san ya kasance bai hada kowa, bai aikata irin haka da kowa sai ni. Rubbama kana zalika fi manzili, wani lokaci hakan yana iya zamantawa a gidana. Ya tini rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah da kanshi yakan zo gidana. Fa iza dakhaltu alaihi fi ba'd manazili, haka nan kuma idan ni na shiga gare shi a ɗaya daga cikin ɗakunan matansa, khalabi, yakan keɓe da ni, wa qama nisa'ahu, ya tada matansa, falam yabqa gairi wa gairuhu, babu wanda yake sauri, babu wanda yake saura wani na da shi, ma'ana daga ni sai shi muke saura. Wa idza atani lil khalwati fi baiti, idan ko ya zo wuri na dan mai halwa a gidana, lam taqum min indana Fatima wala ahadin min ibnayya, Fatima ba ta tashi daga wurin mu, haka nan ɗaya daga cikin ƴaƴana ba ta tashi, saboda waɗannan masumai ne, ilimin za su iya ɗaukan shi, ilimin da yake ba su. Amma abin da yasa ke tashin waɗancan, saboda waɗannan ba za su iya ɗaukan wannan ilimin ba, inda yake aje gwalagwalan ilimin sa ne, inda yake aje sirri daga sirrorin sa ne, wanda ba kowa ne yake iya ɗaukan sa ba. Wa kuntu idza sa'altuhu ajabani, na kasance in na tambaye shi sai bani amsa. Wa idza sakattu aw nafadat masaili ibtada'an, idan kuma na yi shiru ko kuma tambayoyina suka kare shi sai ya fare ni. Fama nazalat alaihi ayatun min alqur'ani illa aqra'aniha wa amlaha alayya, wata aya bata taba sauka ga manzon Allah ba face ya koya min ita ya kuma yi min imla'inta. Fa katabtuha bi khatti, nakan rubuta ta da rubutuna. Wada Allah an yufhimani iyaha, ya roki Allah subhanahu wataala ya fahimtar da ni wannan aya din, wa ya fazani kuma ya sa in haddace. Kama nasitu ayatan min kitabillah, ban manta wata aya daga cikin littafin Allah ba, munzu hafiztaha, tun lokacin da na haddace. Wa allamani ta'wilaha, kuma ina koya mun tawilin aya din, ba kawai ma a nan zahiri na ta ba, tawilin ta. Fa hafiztuhu wa amlahu alayya fa katabtuhu, sai in haddace tawilin, sannan ya imla'i ya zartar da shi a kaina, sai ya rubuta shi. Wa ma taraka shay'an allamahu min halalin wa haramin aw amrin aw nahyin aw ta'atin aw ma'siyatin kana aw yakuna ila yawm al-qiyamati illa wa qad allamanihi. Babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koye shi ya iya shi na halali ko harami ko horo ko hani ko da'a ko sabo ko abin da zai kasance har zuwa ranar tashin alkiyama face ya koyar da ni. Wa hafiztuhu, face kuma na haddace shi, walam ansa minhu harfan wahidan, kuma ban mance harafi ɗaya daga cikin abin da manzon Allah ya koya min ba. Summa wada'a yadahu ala sadrihi, sannan ala sadari, sannan manzon Allah ya ɗora hannunsa a kirjina. Wada Allah an yamla qalbi ilman wa fahaman wa fiqha wa hukuman wa nura, ya roki Allah subhanahu wataala ya cika min zuciyata da ilimi da fahimta da zurfin ganewa da hukunci da haske. Wa an yu'allimani fala ajhal, to cewa Allah ubangiji ya ilmantar da ni kada in jahilta, wa an yahfazani fala ansa, da kuma kare ni kada in manta. Fa qultu lahu zata yawm, ina son sabon da zan tsaya ne. Fa qultu lahu zata yawm, wata rana na taba ce masa, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, innaka mundu yawmin da auta alayya Da auta Allah li, duk ranan da tun ranan da ka roƙan min Allah, bima da auta, da irin abin da ka roƙan min Allah, falam ansa shay'an mimma allamtani, ban manta wani abu da ka koya min ba. Falam tamlihi alayya wa ta'muruni bi kitabati, falima tamlihi alayya wa ta'muruni bi kitabati, dan menene kake min imla'in sa, kake faɗa in faɗa, sannan kake umarni na da rubuta? A ta tahawwaf alayya nisiya, kana tsoron manta ne? Fa qala ya akhi, yake cewa kai dan uwana, manzo Allah ce mai mamaki, lastu atakhawwaf alayka nisyana wala jahala, bana tsoron maka mantuwa, bana tsoron maka jahilci. Wa qad akhbarani Allah annahu qad istajaba li fika wa fi shuraka'ika alladhina yakununa ba'dak. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya bani labari cewa ya ansa mun akan lamarinka da kuma abokanan tarayyanka waɗanda za su zo bayanka. Faƙultu ya nabi Allah, wa man shuraka'i? Sai na ce ya manzon Allah, su wane ne abokanan gamayya na? Su wane ne abokanan tarayya na? Qala allazina qaranahum Allah bi nafsihi wa bi ma'ahu, ya ce waɗannan da Allah subhanahu wataala ya jona da kansa da ni tare da shi. Allazina qala fi haqqihim, waɗanda Allah ya ce a haƙƙinsa, ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, ya ku waɗanda kuka imani, ku bi Allah, ku bi manzo, kuma ku bi ulul amri, ku bi ulul amri. Su wane ne waɗannan ulul amri? Ya ce to su ne waɗannan. Fa in khiftum tanazu'a fi shay'in farji'u ila Allah wa ila rasul wa ila ulul amri minkum. Wannan sharhi ne. Idan kun ji tsoron tanazu'i da saɓani, to ku koma da shi zuwa ga Allah da zuwa ga manzon Allah da zuwa ga ulul amri minkum. Fa qultu ya nabi Allah, wa man hum? Imam Ali ya ce na ce ya manzon Allah, su waye waɗannan? Qala al awsiya, ya ce wa'annan su ne wa'anda ake wasicir su, wasiyai, ila an yaruddu alayya hawdi, har lokacin da za su dawo su same ni a bakin tafki, kulluhum hadin muhtadin, dukkan su masu shiryawa ne, waɗanda ake shirye kuma shiryayyu ne. La yadurruhum kaida man kadahum, wanda ya musu kaidi ba ya cutar da su, wanda ya musu makirci ba cutar da su. Wala khizlana man khazalahum, wanda ya watsi da su ya ɗauka ya kirko da su, wannan ba zai cutar da su. Hum ma alquran wal qur'anu ma'ahum, suna tare da alqur'ani kuma alqur'ani na tare da su. La yufariqunahu wala yufariquhum, ba za su taɓa rabuwa da shi ba kuma ba zai rabu da su ba qur'ani. Bihim yansurullahu ummati, da su Allah subhanahu wataala yake nasarta al'ummata. Wa bihim yumtarun, da su ake musu ruwan sama. Wa yudfa anhum bi mustajabi da'awatihim, da su ake amsa addu'o'in su. Lokacin da Imam Ali alayhi salam yake ce ka gaya mun sunan su, sai ga kawo masa sunayen imaman nan bayan shi Imam Ali din, wanda ya dan fita daga cikin babi na, ba shi nake son in yi ishara zuwa gare su ba. Anan idan kana son ka san tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a suke, to akan asasin nan ne. Wannan tun lokacin Imam Ali ne yake badan wannan. Kenan ya ba da ka'idoji waɗanda za a tantance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda aka zo daga baya aka karkasa su da kashe-kashen da aka yi don sauƙaƙa hanya ne, amma wayannan hanyoyin suna nan suna tasiri akan yanda za a ɗauki hadisi da yanda ba za a ɗauka ba. Idan kaga wayannan mutanen guda huɗu da Imam Amirul Mu'minin ya faɗe su, na ɗaya wanda addinin shi da rashin gaskiyansa ya bayyana, ba fara daga tabi'ai ba mu, wanda yan Ahlus sunna muna da bambanci da su da suke cewa jarhi da ta'dili, ilimin jarhi da ta'dili baya shafan sahabbai. Menene dalilin su? Wala Allah na samu lokacin faɗi dalilin su da yasa suke faɗin cewa jarhi da ta'dili baya shafan sahabbai. Dan menene wannan bai shafan sahabbai? To wannan zaka tarar da cewa a wannan ayoyin da suke kawo ba sa da alaka da adalantarwa, wato ma'ana ba sa da alaka da abin da suke son su isa zuwa gare su. Suna adalantar da dukkan sahabbai don da ya zamani da manzo Allah. To da haka nan kenan faɗan da manzon Allah cewa an yi min ƙarya ina raye, ko waccan aya da aka kawo idza ja'aka munafiquna, to kaga kenan zai zamanto ya zaka yi da wannan. Akwai cikin mutanen Madina akwai munafikan ma da har manzon Allah Allah ya saka masa su don girmama zuciyarsa.
Bai san su ba, la ta'lamu, baka san su ba. To akwai ayoyi waɗanda za mu jero su wanda suke rushe ala daga asasi wancan zancen. Don haka nan su 'yan Shi'a a gane a ranar farko, ilmin jarhi da ta'adili da jarhin kowa da kowa yana shafa. Sabon manzon Allah ne, sabon imamai ne, saboda haka sai sun tantance mutum. Duk wanda suka je akwai ɗan ƙaiƙayi a cikin lamarinsa na addini ko gaskiyansa, to kuma fasa karɓan hadisinsa, saboda gudun kada su je addini amana ce ta Allah, kai Allah zai tambaya. Wayannan wasa'id sun ce maka wani ya ji daga wani, wani ya ji daga intafa, sun ji manzon Allah ya ce kaza kwado, to sai an tabbatar cewa eh waɗannan din sun ji daga manzon Allah. Daga cikin sabon manzon Allah zai yi wa samu aka manzon Allah ya faɗa haka. Ayoyin Alqur'ani sun faɗi cewa zai yi wa a samu gurɓatattu, ba duka ba. Wannan bai taɓa mutuncin sahabbai a generality ɗinsa da komai ba, amma ana taɗi ne a lokacin da wani zai ruwaito min addini. Da haka nan kaga zance na ɗaya kenan, jarhi da ta'adili yana shafan kowa da kowa. Abu na biyu kuma wanda yake da muhimmanci shine cewa abin da ya shafi isnadi yana nan, shine abin da wani zai ruwaito maka ƙarya. Sannan zancen manzon Allah kamar zancen Allah subhanahu wataala yana ciki akwai nasikhul mansuhi, da ciki akwai muhkami da mutashabi, akwai hibzi, akwai abin da ya shafi khasi da ami. Kaga wannan a zo duniyar ma'ana ne. Da haka nan tunda akwai muhkami da mutashabihi, to wani yana iya haddato wani abu amma wurin fassarar shi ya zamanto yana iya ɗaukar ma'anoni da yawa, sai ɗauki wani ma'anan daban, wasu sai su ɗauki wancan ma'anan sina, wancan su ɗauki wancan ma'anan sina. To kaga nan za mu zo wurin zancen ma'ana. Kaka nan ami da khas, wani ya ji khas ya ruwaito shi a khas ne, alhali akwai hukuncin an bai ji shi ba. Ga Imam Ali da irin matsayinsa da daɗin da manzo Allah ya koya masa. Da haka duk idan wani abu ya zo ta hanyar Imam Ali alaihi salam ko ta hanyar wayannan magadan waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ilimin za su gada, za su gaje shi daga Amirul Mu'minin, don haka ne yake ban masa wanda ban samu damar karance shi ba a can ƙarshe. To kaga duk abin da ya saba musu wurin su za mu zo a nan za mu saboda su suna da khas da am, amma wani zai ruwaito khasi ne, ami din bai san shi ba, wani zai ruwaito ami ne, khasi din bai san shi ba, wani zai ruwaito muhkami ne, mutashabihin bai san shi ba, wani zai ruwaito mutashabihi ne, muhkami bai san shi ba, wani zai ruwaito, wani zai haddato da gaske, alhali Imam Ali alayhi salam da wayannan tsarkakan ahlul bait su ba sa mantuwa. Allah ya tanaje su ne dan ya zamanto babu wannan mantuwa. To saboda haka nan kaga kenan kaman yanda ake iya samun saɓani ta fuskar isnadi, wanda suka rawaito ya zamanto akwai makareta da masu gaskiya ko masu ishtibahi, to haka nan kuma wurin fayyace ma'ana ai iya samun waɗannan ma'anoni din, ko ai ƙarya ta fuskar ma'ana din, ko kuma ai a samu ishtibahi da kuskure ta fuskar ma'ana din. To kaga wannan kenan. Sannan Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa abin da ya faɗa dangane da munafukai, kaga Imam Ali alayhi salam ya kawo shi a nan wurin. To sannan kuma ba dukkan su sabanin da ya zo ne ake kallon shi da wancan sigar an yi wa manzon Allah ƙarya ba. Saboda haka ba dukkan abin da kaji ya saba dan kai kana shi a kaji ya saba, yan Ahlus sunna sun tafi akan shi shikenan kuma sai ya zamanto wancan makaryaci ne ko wannan marwacin ya saba manzon Allah. A'a, ba duka ba, akwai wanda ke mushtabihi ne, ko da ishtibahi wani abu ne wanda ba zai yiwu ka kore shi ba. Don haka nan daga cikin abin da aka kawo ɗin nan mutum na uku da mutum na huɗu, min mutum na biyu da mutum na uku, yana nuna maka wanda suka ɓoye, wanda su sun yi ishtibahi ne, ma'ana ba su yi hadda yadda ya kamata ba, ba su fuskance shi daidai ba, sun samu kuskure nan da can. Su ma da sun san sun a bisa kuskure suke da ba su karɓa ba, da musulmi sun san a bisa kuskure suke da ba su karɓa daga gurinsa ba. Mutum na uku ya ji horo bai ji hani ba, ko ya ji hani bai ji horo ba, alhali manzon Allah ya faɗi horon amma ya faɗi hani a wani gurin, shi kuma horon ke riƙe da shi, ko ya faɗi hani amma kuma ya horo a wani abu. Kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha, a cikin ruwayoyin yan wasu ne, kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha, na kasance na hane ku ziyarar kaburbura amma ku ziyarce su. Kaga ƙarshen rayuwar manzon Allah ya ce a ziyarci kaburbura. To idan har wannan hadisin ya inganta, to kaga kenan akwai hani a baya, sai wani ya riƙe hannu.
Hadisan hanin ya riƙe, amma wannan kuma da aka ce fazuruha bai riƙe ba. Shi kanshi da ya san akwai fazuruha to da ba zai, amma sai rinka ce ai na ji daga manzon Allah ya faɗa. To kaga zancen manzon Allah kamar zancen Alqur'ani ne. Dan haka nan wayannan mutum na biyu da mutum na uku su kaga su ba munafukai ba ne ba, amma kuma akwai ishtibahi tattare da lamarin su. Don haka nan duk wanda a ilimin hadisi, yan Shi'a da sauran malaman sunna ma suna amma da nasu hanya, yan Shi'a suna bin diddigi sosai su tabbatar babu shubha da kuma babu kuskure a haddace abin da aka haddato. Sannan na uku kuma suna ƙoƙarin su san cewa wannan abun da aka ruwaito to menene alaƙar shi kuma da dukkan abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa ko kuma su mai suka faɗa. Abu na huɗu, rajulun, mutum na huɗu bai ƙarya ga manzon Allah ba saboda ya ƙi ƙarya. To kaga nan shine wanda muke kira siqa adali, wanda za mu kira shi da adali ne na farko ta wannan fasiga kenan. To sannan kuma dabiti ne, kaga kyakkyawan hadda kenan. Wannan da mu da shi da Shi'a da sunna da sun tafi akan wannan. Na farko adali ne, sai da su yan uwa na sunna sun ɗauka daga tabi'ai ne, sahabbai sun riga sun sha. Mu ko wannan gaba ɗaya sahabban ma ai akwai na manzon Allah, akwai na Amirul Mu'minin, akwai na Imam Sadiq. Sai ba kowane yake karɓan zancen sa ba. Don haka nan ba sa su suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa adali ne hatta sahabba. Akwai adali, akwai wanda ba adali ba cikin sahabbai. To bayan nan kuma babite ne, haddan shi mai kyau ne, abin nan da ya faɗa lalle haka yake. To suna bin diddigi akan wannan sosai. To su suna da imamai guda 11 bayan Ali bin Abi Talib, ko kace imamai guda 12 bayan manzon Allah, wanda ya wasici da su a wasu hadisai ma har akwai su. Kuma na dan kawo wasu isharori kan silsila ta Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, hadisan imamai 12, ko kuma wanda su suke faɗi khalifofi guda 12 akwai su a sunna. Yan uwa na sunna ma sun surwace su kuma sun faɗe su. Don haka nan kaga babu kenan ƙarya a cikin kasancewan wasu mutane 12 Allah ya keɓe su da ambato na musamman. Amma wurin tawili da fassara a nan kuma aka raba gari, yan Shi'a ga inda suka tafi akai, yan sunna ga inda suka tafi akai. To mu yan Shi'a sai muna ganin imaman nan guda 12 ma'asumai ne da nassin Alqur'ani da sauran nasosin hadisi wanda duk suna layi, wanda suka inganta. Wasu mun dace da Ahlus sunna, wasu mun saba, wasu mun dace da su a inganci ko rashin inganci, wasu ma gaba ɗaya ba sa gurin su, mu suna gurin wasu kuma a wurin fassara su sai su kalle shi a babun falaloli ne kawai. Mun kuma muna kallon shi a bisa siyakin abin da manzo Allah yake horo ne da shi. Don haka nan kenan imaman nan gaba ɗaya sun sani. Da haka idan imami na 10 misali Imam Hadi sai zo ya gaya maka wannan hadisi da yake hannun yan uwa sunna ko ake ruwaito an ce kaza mansuhi ne da wani hadisin shi ya faɗe shi, to kaga zan ɗauki magana Imam Al-Hadi saboda shi ya gada ne ilimin su, ya ji ne, ya ji, ya ji, ya ji, kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa cewa ilimin su na gado ne daga baba, wannan ya gada daga babansa, daga babansa, daga babansa zuwa ga manzon Allah har zuwa Jibril har zuwa Albari. To kaga saboda haka nan sun haddace shi a bisa fuskan shi, suna bincike akan wannan, akan dabati ɗin nan. So Ahlul Bait alaihi salam su ne mafiya alkhairin wayanda suka kasance akan haka, sai kuma wanda suka sha a makarantar su. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ga bambance bambance su ba dinka su ne suke tambayin manzon Allah ba, wasu ma suna jin nauyi, yana musu haiba, yana musu girma. Kama Imam Ali, manzon Allah ya keɓe masa rana guda wanda yake shiga har sau biyu, dare da yini. Wani lokaci shi zai je gidansa, wani lokaci shi zai je. Wannan ba mu mamaki ka ji hadisai waɗanda suke ingantattu nagartattu a wurin yan uwa sunna da wurin mu gaba ɗaya suna cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni birnin ilimi ne alƙofa. To don haka nan kaga matsayin Ahlul Bait alaihi salam wani matsayi ne wanda na musamman, wannan keɓancin wanda Allah subhanahu wataala ya tanaje shi ga imamai alaihi salam, saboda ya zamanto addinin shi cikin amana, cikin aminci, cikin yarda, ya aje shi ta yadda ba za a samu wani sababa a kansa ba. To don haka nan Wa'annan su suke guiding, su suke shiryarwa. Wannan zance na Amirul Mu'minin shi yake shiryar da yanda ake ciran hadisi a wurin yan uwa, yanda ake wasaka hadisi da inganta hadisi da aiki hadisi a wurin mabiya Ahlul Baiti salamullahi alaihi. Abu na gaba shine yana da kyau a gane cewa wurin da justin wayannan ka'idoji da Amirul Mu'minin salamullahi alaihi ya faɗa a cikin wannan ruwaya wadda take tana da ƙarfi sosai, kuma duk juzo'inta za ka ga suna da insijami da juna. To idan aka tashi, idan ka haɗa abin da ka sani a baya na hujjancin hadisi sahihi, hadisi hasani a wurin yan Shi'a dunkule, kuma a mabudin maganan nan na faɗa muku cewa nasin hadisi yana faɗawa ƙarƙashin ijtihadi saboda ɓangarori da yawa. Ba zai yiwu tunda ƙofar ijtihadi mu wurin mu abu da yake tuntuni, kuma Ubangiji yana umartar mu ne da mu koma wurin ahalut takhassusi, kuma hankali ma haka yake ce mana, wanda ya kware a wurin shi zaka koma, wanda bai kware. Wannan da mu da shi, duk mai hankali da duk mai aiki da hankalinsa ya san cewa wurin ƙwararru ake komawa kan kowane fanni dan sanin abin da ba sani ba, don ƙoƙarin magance matsalolin da ake fuskanta. To a ilimin addini ma wurin ƙwararru ake komawa don magance matsalolin da ake fuskanta. To ta fuskar isnadi, wanda shine nake magana akan shi nan wurin, idan ya zamanto bincike ya kai ya an tabbatar da fiƙa da gaskiyar mutum da duk wa'ancan sharuɗa da muka faɗa, to zancen shi hujja ne ko ba hujja ba? Saboda haka nan kaga zancen shi hujja ne. Don haka nan ɗaya daga cikin hanyoyi da muke tabbatar da ingancin hadisi shine a bincika a tabbatar yadda je ne mai ruwaya da dukkan ɗabaƙoƙinsu idan suka yawaita, saboda lokacin a iya samu daga ƙarni na 4, ƙarni na 3, ƙarni na 5, ƙarni na 6, ƙarni na 7, ko yau da muke da wajen ƙarni na 14, to za ka ga nisan lokaci yana ƙara faɗaɗa ne daidai nisan kuma yawan waɗanda ake tantancewa ke yana ƙara faɗaɗa. Don haka wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane ɗin nan, dole sai ya zamanto an bi diddigin duk waɗannan din. So da wuya a ce an same su duka a mustawa guda ɗaya. Da haka ne zamanto ko da suƙoƙi ne, adalai ne dukkan ɗabaƙoƙin har zuwa ga shi ma'asumin da hadisin ya fito daga bakinsa, dukkan su an yarda da su, to zai zamanto akwai ali, akwai mutawassili, akwai kuma dani. Saboda mene? Saboda ba zai yi imanin su ya zama ɗaya ba. Ko da dukkan su adalai ne, adalcin su zai zama ɗaya ba. Dukkan su suna kan yan imamiya ne, imanin su da imamanci ba zai zama iri ɗaya ba, siga ɗaya ba. So saboda haka nan wanda darajar imanin sa ke sama, kaga to kaga idan su ne suke, idan wannan hadisi duka suna wannan level guda ɗaya ne, to kaga ya zama ali kenan. Idan kuma a cikin shi akwai koda mutum ɗaya ne wanda bai kai su, bai kai waɗancan ba, amma ba ƙasa sosai yake ba, kaga ya zama tawassuli kenan. Idan kuma akwai wanda bai kai waɗancan marhala na biyu, kaga ya zama dani kenan, na ƙasa kenan. To haka hadisi hasani, kaga hadisi hasani shi kanshi kaga ai bai wanda bai cika sharuɗan sahihi ba, wato ko da an samu wanda ba adalin dan imamiya ba, yan imamiya ne amma ba adalin dan imam ba, ai mishi shaida da adalci ba da istiqama ba, amma kuma sauran sun cika duka sharuɗan saha. To kasancewa a ilimin hadisi idan mutum ɗaya ya shigo cikin jerin waɗanda suka rawaito hadisi, bai kai su daraja, darajar su bai kai ta wancan mutum, mun ce duka wancan udul ne, duk da adalcin suna sassabawa, to amma wannan sai zaman to ɗaya daga cikin su su fara adalci ba ta kan shi ba, tare da ɗan imamiya ne. To kaga nan wurin ya zama hadisi hasani, ko mutum ɗaya ne daga cikin ɗabaƙoƙi daban-daban ya zama to an samu wani daga cikin marwaita wannan hadisi din, to shi kuma ba dan imamiya ba ne, to hadisin gaba ɗayansa ko da mutum 10 waɗanda suka rawaito shi a ce sun kai 10, amma sai a cikin sa aka samu mutum ɗaya wanda shi ba dan imamiya ba, sauran yan imamiya misali. To kaga yanzu sai ya mashi hukuncin hasani ne wannan hadisi, ba sahihi ba. Da'ifi kuma a muwassaki kuma mun faɗi wanda wasu suka rawaito wanda bayan imamiya ba, su kuma suka rawaito shi ana sika da su, to shi ma ana da zance a kan shi. To darajar sika din tana da bambanci kenan. Dan an ce sika Menene ma'anan fiqa din? Kaga darajar fiqa din tana iya bambanci. Wannan ya zamanto ba muna tadin hadisi mawthuqi ba, muna tadin samun sakankancewa. Saboda ko a yau labarin mu na yau da gobe, ai ba duk kuma wani abu ba ne muke shaidawa. Saboda haka ana nakalto mana abubuwa da yawa ne, wani lokaci ma kafafen yada labarai. Ta yaya muke tantance wayannan abubuwan wasu suke samar mana da yadda a cikin zukatanmu? Kaza ya faru a wannan garin, to ta yaya muke tabbatar da cewa kazan nan ya faru? Idan ya zamanto a cikin labarin akwai wani abu da ya jaunu da wanda zai iya samar maka da yaƙini, ko ya zamanto a'a, waɗanda suke ba da wannan labarin ba sa ba da labarin ƙarya, kaga ya san maka da sika da aminci. To saboda haka nan darajojin sika din yana iya bambanci. Da haka nan muna ko hujjancin magana da hadisi yana tabbatuwa idan ya zamanto an tantance hadisi. Zancen ƙarya ma baya shigowa. Ai idan makaryaci kuma ya shigo zance a ɓaci, hadisi ai ba zai zama karɓaɓɓe ba. Kaji abin da Amirul Mu'minin ke faɗa a baya, saboda mene? Dangane da wanda baya ƙarya ɗin nan, mutum na huɗu da ya ba da labarinsa. Menene yake faɗa dangane da mutum na huɗu wanda Imam salamullahi alaihi ya faɗe shi? Wa rajulun rabi'un lam yakdhib ala Allah wala ala rasulihi bughdan lil kadhib. Mutum na huɗu shine wanda bai yi wa Allah da manzansa ƙarya ba saboda ya kyamaci ƙarya. Wa takhawufan min Allah, kuma yana tsoron Allah. Wa ta'zimin la rasulihi, kuma yana girmama manzansa sallallahu alaihi wasallam. To ka gani, zancen ƙarya ma ba ta so. Tuhumar yan Shi'a da cewa suna yawan ƙarya a hadisi, wannan zance ne na siyasa. Ƙoƙarin a kyamatar da kai ne ka karɓi zancen yan Shi'a. Tare da haka waɗanda ke suka ruwaito, Bukhari ya ruwaito daga cikinsu da yawan su yan Shi'a, wanda Muslim ya ruwaito daga cikinsu da yawa daga cikinsu yan Shi'a. Yawan aka yi watsi da yan Shi'a a cikin ruwayan hadisi, hadisai da dama za su tafi. Da dai wani ya ƙoƙari ya ga maka ai shi'ancin wancan lokacin da shi'ancin yanzu, a lokacin bid'anci. Maulana, shi'anci shi'anci ne. Bin Ali bin Abi Talib da fifita shi akan sauran, da ɗaukan shi a matsayin imami, da ɗaukan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa dangane da imama. Ta iyo lokacin ba ai sauran imamai ba, amma Imamu Ali, Fatima Zahra tana nan, Imam Hassan, Imam Hussein suna nan, ya ake mu'amala da su? Inda Imam Ali, duk abin da Imam Ali ya ce lokacin Imam Hassan ne, duk abin da Imam Hassan ya ce. Lokacin Imam Hussein ne, duk abin da Imam Hussein. Lokacin Imam Zainal Abidin ne, duk abin. Lokacin Imam Al-Mahdi ne, duk abin da Imam Al-Mahdi ya ce. Wannan shine shi'anci. Ba wani bambanci tsakanin shi'ancin jiya da shi'ancin yau, sai gwargwadon samuwar adadin imamai da kuma a ce ba wannan bai riski wannan imami ba ko wannan ya riske shi. Kaga na ɗaya, samar da suka, duk abin da ya zo daga wurin amintacce yardacce ne. To sannan wurin ƙoƙarin magance ruwayoyi da suke da karo da juna, wannan muna komawa abin da ake kira ruwayatul ilajiya. Wannan a babin fassara ne, zan ƙyale shi. To amma da gaske an samu mudallasai da wadda'ai a cikin masu ruwayan hadisi? To ai kuwa lalle an samu. An samu makaryata? To ai kuwa an samu. Idan ka koma cikin kulliyat ilmul al-kulliyatun fi ilmin rijal, ta'alifin Sheikh Jafar Subhani, wanda marja'i ne daga ɗaya daga cikin maraji, shafi na 30, a lokacin da yake ƙoƙarin kawo irin waɗannan bayanai ɗin, ga abin da yake faɗa a shafi na 30. Ya ce inna man raja'a ahwalur ruwat, a shafi na 30 na littafin Kulliyatun fi ilmin rijal, ta'alif al-faqih al-muhaqqiq Ja'far Subhani, wadda mu'assasan Imam Sadiq wanda take ƙarƙashin shi suka wallafa. Wannan na farko, wannan malamin shi ya samu rauni. Na biyu, cibiyarsa ta Imam Sadiq, mun halarci wasu daga cikin majalis ɗin da yake kullawa da yake yi a wannan cibiya ta mu'assasar Imam Sadiq, wanda take a birnin Qum, kusa da hauza, tsakanin hauzar mu ta ilimi da ta hujjatiya da wurin ba da gidansa babu nisa, zai tsallako hanya ne.
To yana faɗin cewa wujudul wadda'in wal mudallasin fi ruwa, kasancewan akwai samuwar makaryata da masu tadlisi a cikin ruwaye. Yake cewa inna man raja ahwalur ruwat, duk wanda ya muraja'an halayen marwaita, ya kifa ala wujudul wada'i, zai ko ga samuwar masu kirkiran hadisin ƙarya, wal mudallasin, da masu tadlisi, su kirkiri sanadi babu shi, wal muta'ammidin lil kadhibi ala Allah, da masu ganganta ƙarya ga Allah wa rasulihi, da manzansa, fihi ma tsakanin su. Wa ma hadha kayfa yasukhu lil mujtahid al ifta bi mujarrad al wuquf ala al khabar min dun at ta'arruf qabla dhalika ala ar rawi wa sifatihi? Don haka ta yaya za a ce mujtahidi ya ba da fatawa, ya ɗauki matsayi na shari'a kawai don saboda ya ga cewa akwai wannan hadisin ba tare da ya karanta ya ga halin mai ruwaya ba? Kaga ɗaya daga cikin su kenan, a sanin halin mai ruwaya. Za mu samu aya akwai zancen Imam Sadiq da yake faɗin innal Mughira bin Sa'ad dassa fi kitab ashabi abi, cewa Mughira dan Sa'id ya dasa a cikin littattafan sahabban mahaifina, ya yi dasi, ya kirkiri isnadi babu shi. Lam yuhaddis bi ahaditha, ya cusa hadisai a cikin littattafan sahabban mahaifina wanda mahaifina bai faɗe su ba. Fattaqullaha wala taqbalu alaina ma khalafa qawlu rabbina, ku ji tsoron Allah, kada ku karɓa daga gare mu abin da ya saba ma faɗin ubangijinmu, wa sunnata nabiyyina Muhammad, abin da ya saba ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabin mu. To haka ne yana cewa inna ahlul bait, lalle mu mutanen gidan manzon Allah, sadiquna, masu gaskiya ne, wala nakhlu min kadhabin, to ba ma ko rabuwa da makaryata, yakdhibu alaina, wanda zai mana ƙarya, fa yusqitu sidqana bi kadhibihi, ta yanda zai zubar da gaskiyar mu ta hanyar ƙaryar shi, alaina, akan mu, inda nasa ai da mutane. To don haka nan wannan takaitaccen magana ne a shafi na 30 za mu same shi a yaba da masassari da yawa, saboda takaicin lokaci ba zan iya kawo shi ba. Idan kuka koma kun ga kenan kasancen akwai irin waɗannan, to bincike kaga muna yi. To sannan akwai kuma a cikin asani da akwai mutanen da suke ba amintattu ba, wani lokaci masu gurbatattun aƙidu. To za a bincika wani irin gurbatan aƙida ne, zai iya hana karɓar ruwayansu ko ba zai iya hana karɓar ruwayansu ba? To wannan ma ana ta haƙiƙi a kai. Sannan ijma'in malamai, sai zamanto malaman da suka gabata duk sun yi bincike sun tafi akan haka. Na ijma'in malamai shi kada ya wadatar ko bai wadatar ba? A nan na yi bayani a baya cewa ijma'in malamai a matsayinka na mujtahidi sai dai ka isa zuwa ga natijar da suka isa zuwa gare su bayan kayi wahala akan bincike da ƙoƙarin bin diddigin dalilansu. In ka bi diddigin dalilansu ka isa zuwa ga natijar da suka isa zuwa gare ta, baka samu wani abu ba, shikenan. Amma mujarradin ka yi takalidi da su kawai, ka ce sun ce ka bi, to wannan kuskure ne. Muna jin wasu mutane waɗanda suna faɗa a ɓangaren yan uwa suna dan wannan zamanin kaman an riga an gama fassara mana addini, don haka nan kawai mu koma mu ɗauki abin da wasu suka faɗa. A ina Allah subhanahu wataala ya ce ya rufe mahaifin mata daga haihuwan mutanen da suka fi na baya tunani? A ina aka ce haka? Muna da salafus salih, ba mu da salafus salih ba. Da istilahin mu muna kiran su siratul mutasharri'a. Kimar siratul mutasharri'a a gurin mu shine ya zamanto wayanda suka yi zamani da ma'asumai, mun samu wani dalili wanda yake nuna mu'amalan su ya samu asali ne daga bin su ga ma'asumai kuma da zancen ma'asumai. Don haka hakika ne mu'amalar ta su kashifi ne kan ra'ayin masu shi ma'asumai ba mai wannan. Manzon Allah ba za ka ce ai za ka bi diddigin shi, shi ba ra'ayin shi za ka ɗauka ba, naka za ka ɗauka. A'a, ai ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓa, abin da ya hane ku ku hannu. Dan haka dole ka hannu da abin da manzon Allah ya hane ka, ka umar. Haka nan ma'asumai, adiyullah wa adiyur rasul wa ulul amri minkum kunji. Saboda haka ulul amri nan ahlul bait ne alaihim salam a gurin mu, a fahimtar mu su ne ahlul zikri, fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Allah subhanahu wataala ya tsarkake sai inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait wa yutahhirakum tadhira. Da duk abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa kansu da tsarkake su na musamman da yayi da tanaji da aje su a matsayin Inda za a adana addinin sa bisa aminci, ta yadda kuma mu ma za mu je mu ɗauka nan, malamai za su je su ɗauka nan wurin. To malaman da suka je wurin masu tsoron Allah muka tabbatar da sun tasirantu ne. To shi ma wannan bincike yana bukatan ya nuna tasirantuwa, cewa sun tasirantu ne da imamin da suka yi zamani da shi, shi yasa suka dace masu tsoron Allah su da suke kwana da shi da tashi da shi suka dace da kan wani aiki. To yana nuna mana ra'ayin masu da ta wata hanyar zaka fahimci cewa duk da dacewansu akan wani tasarrufi, wannan tasarrufin nasu bai samo asali daga idan masu bi ba, da wannan tasarrufin nasu bai isa ya zama to hujja ba. Da haka kimar siratul mutasharri'a a gurin mu to shine ya zama to yana baka sura akan yanda ma'asumai, yana kashafawa akan ra'ayin ma'asumi. To don haka nan wanda zai zo ya gaya mana kawai daga wasu sun yi fassara shikenan mu hau fassarar mu zauna akai wanda ba ma'asum. To Allah subhanahu wataala su ya ce mu ko a ma'asum ya ce mu? Allah ma'asum ya ce mu. Saboda haka su wasa'id wanda za su kai mu zuwa ga masumi ne. Za ka daura wannan binciken, dole mu bincika cewa abinda suka yi ɗin nan da abin da natijar da suka isa babu ishtibahi, babu kuskure. Ba dole ya zama to zancen ƙarya kaɗai ake kallo. A ishtibahi na iya shigowa, kuskure na iya shigowa. Ta sun ji wani maganan ba su ji wani ba, ta yau sun ji an ba su ji khas ba, ta yau sun ji muhukan ba su ji, ta yau kai sun ji nasiru ba su ji mansuhi ba, ko sun ji mansuhi ba su ji nasiru ba. Duk wannan akwai ihtimalin ishtibahi, akwai ihtimalin kuskure, akwai ihtimalin wahami da rudewa akwai. Dan haka nan bayan da za a aikace kawai in rufe ido na sai kuma in koma ina ɗaukan fassarar mutane kawai mujarradin fassarar su, kuskure ne. To haka ilimin hadisi. Saboda haka nan malami shine zai koma wannan. Na'am, wanda yake ba malami ba shi an ce koma gurin malami, abinda ba zai iya ba an dora ma malami. Amma wurin zaɓen malaman ma da zaka koma gurin su da marji'an da zaka koma gurin su, za mu zo bayani akan sharɗan da aka baka su, sai ka gani, sai ka kiyaye wannan sharɗan. To kaga muna da wannan ijma'in malamai shi kadai ba zai zama hujja ba. To sannan a cikin makarantar Shi'a an samu wasu mutane waɗanda a wani lokaci daga cikin lokuta suka ga cewa ai an riga su ma an gama, kamar yadda wancan suke faɗa. Na farko, ruwayoyin da suka zo a cikin wasu littattafai su kaɗai sun ishe mu ɗaukar malanta ɗin, sai dai wurin fassara, amma ba wurin bibiyar sanadi. Ma'ana in za a bibiyi sanadi sai dai idan ruwayoyin da suka zo ba ta wasu littattafai ba, saboda kutubul arba'a ɗin nan shine littafin Alkafi na Alkulaini, littafin Man La Yahduru al-Faqih na Sheikh Saduq, littafin Tahzibul Ahkam da Al-Istibsar na Sheikh Tusi, guda huɗu suna littafin kutubul arba'a. To sai suna son su yi mu'amala da su shigen mu'amalar Ahlus sunna da tare da akwai bambanci. Don haka na sai suka ce dalilan su ai duk abin da ya zo na ruwan cikin kutubul arba'a to su ai kada iya ci sudur ne, saboda suna komawa ne zuwa ga usulul arba'a miya. To sai bincike ya kai mu akan yanda wayannan kutubul arba'a din suka iya isa zuwa ga usulul arba'a mi'a, da abin da ya maida usulul arba'a mi'a, wayannan tushe na 400 nan, abin da ya maida shi, abin da ya maida shi. Sannan shi ma kuma baya taɗi akan ingancin duk mutanen da suka ruwaito shi ba tare da bincike ba. Usulul arba'a mi'a din da kansa abin da kawai na sauƙaƙa hanya ne, saboda su shine abin da ya fito ta hanyar imamai ma'asumai kai tsaye, sannan kuma aka yi preserving din shi, wannan sahabban imaman kuma suka rubuta abin da suka ji, suka kuma adana shi. To saboda haka ruwayan su ba kitabatan ba ne, ba ta'alifan ba ne, mushafaha ne. To tunda mushafaha ne, duk wanda suka rubuto daga gare su ko kuma suka ji daga gare su suka nakalto, to sun nakalto ne kai tsaye daga wanda ya ji daga imami. To kaji kimar rashin yawaitan wasa'il shine kimar usulul arba'amiya, kuma galibin su lokacin Imam Sadiq salamullahi alaihi ne. Don haka wannan dalili ya koru. Idan kuka koma su kansu dangane da usulul arba'amiya, a ƙarshe Sheikh yayi bayani akan usul al-arba'amiya ɗin ga abin da yake faɗa. Yana cewa Inna min alwadhihi anna ihtimal al-khata'i wal ghalat. In ka koma shafi na 501 na cikin wannan littafi na Kulliyatun fi ilmin rijali na Sheikh As-Subhani wanda nake karanta muku, shafi na 501 a can ƙasa, abu na uku, wato fa'ida ta uku daga cikin fa'idoji da yake kawowa. To sai yana cewa wajhul inayatu bi usuli wa mada dilalataha ala al-wathaqa, wato ta fuskar da usulul arba'a suke zama ake inaya da su, ake kula da su, da iyaka yanda suke nuna, suke samar da siƙa da aminci akan abin da ke cikin. Sai ce inna min alwadihi, cewa bayanan abu ne, anna ihtimala al-khata'i wal ghalati was sahwi wan nisyan wa ghayrihima wa ghayriha fi al-usul al-masmu' shifahan an al-imam aw amman sami'a minhu aqalla minha fi al-kitab al-manqul an kitabin akhar. Yake cewa mene? Yake cewa bayyananan abu ne cewa yiwuwar kuskure, mantuwa, rafkannuwa da wani su daga cikin asalin da aka ce an ji shi ne kai tsaye daga imami, daga kuma wanda ya ji ɗin, to ya fi ƙaranci. Yiwuwar wannan yana da ƙaranci akan idan aka ce an ciro ne daga littafi, daga wani littafin, kuma shi ma littafin ya ciro ne daga wani littafi. Saboda mai litadarruq ihtimalatin za'ida fi naqal, saboda akwai ta'iwa a samar da ihtimaloli na da suka ma wuce wa'annan din ta wurin nakali daga littafi. Wurin cirowa daga littafi yana iya buɗe ƙofa ta yadda za a samu a wa'ancan kurakurai din. Fal itminanu, don haka samun natsuwar zuci bi suduri ainihin alfaz, da fitowan ainihin lafazi din, almundarija fil usul, waɗanda suka zo a cikin wannan usulul arba'a, aksar, ya fi yawa, wal wusuq bihi aqad, saboda haka samun tabbas akan su ya fi tabbaci. Waliza kana al-akhdh min al-usul al-musahhaha, kun gani ko? Da haka nan riko da usul ɗin da aka inganta, al-mu'tamada, wanda aka jingina da su, ko kuma wanda suka al-mu'tamada ahada arkan tashih, wanda suka jingina da ɗaya daga cikin rukunna inganta ruwayoyi. To wannan shine abin da muka yi tafiya kai, kama qala al-muhaqqiq ad-Daman, kamar yadda muhaqqiq ad-Daman da yake faɗa a cikin littafinsa, kamar ayin da aka kawo shi daga Az-Zari'a fi Ma'rifat Tasanif Shi'a, mujalladi na 2 na shafi na 126. Wa sarraha bihi al-muhaqqiq al-Bahai, Sheikh Muhaqqiq al-Bahai na kawo muku a cikin Mashraq ash-Shamsai, ya ma faɗa, ya tabbatar da haka nan shi ma, haisu zakara fihi ba'd ma yujibu al-wusuq, ta da ya ambaci wani abun da zai iya haifar da a samu siƙa da aminci bil hadis, da irin da kan hadisi, ko ne irin hadisi ne, rukun ilai, da jingina zuwa ga hadisi din. Min ha, daga cikin irin wayannan abubuwa da suke samar da wusuki da aminci da ingancin hadisi, wujuduhu fi kathirin min al-usul al-arba'a, samun shi da yawa a cikin usul al-arba'a, ba a ɗaya ba kadai. An same shi a usul na wane, na kawo muku sunayen wasu daga cikin mutane, an same shi a usul na wane, an same shi. To idan aka same shi a cikin usul, tunda usul arba'a, a kowane usul guda ɗaya, kowane asali ɗaya daga cikin wannan usul ɗin, ruwayoyi ne da yawa ƙarƙashin su. To kaga, to daga cikin su idan aka same shi da yawa a ciki, ba asali ɗaya ba, asalin wane, asalin wane ma an samu, asalin wane ma an samu, asalin wane, to wannan yana haifar da fiƙa, ya haifar da karkata zuwa ga wannan ruwayar. Wa minha takarruruhu fi asalin aw asalin, sannan maimaita shi asali ɗaya ko asali biyu na mutum ɗaya, to shi ma zaka ga shi ma minha fasa'ada har zuwa sama, bi turuq mukhtalifa, da hanyoyi duk mabambanta, asali ɗaya amma da hanyoyi mabambanta, asalin mutum ɗaya amma da hanyoyi mabambanta, ko asalin mutum biyu, asalin wani da asalin wani amma kuma da hanyoyi mabambanta, duka da sai ruwaya ne, a ruwaito shi ta hanyar wannan isnadi din, sannan kuma aka ruwaito shi da wani isnadi daban. Fasa'ada bi turuq mukhtalifa wa asanid adida mu'tabara, ta hanyar hanyoyi daban-daban da usnadodi mabambanta wanda aka yadda da su. Wa minha, daga cikin wayannan hanyoyin da suke haifar da yadda da hadisi a karɓe shi a Shi'a, shine samuwan shi a wani asali ma'ruf al-intisab, wani asali wanda yake danganan shi zuwa ga ɗaya daga cikin jama'ar da aka yi ijma'i akan gaskiyansu ko aka inganta abin da ya inganta daga gare su, ya jingina zuwa gare su, saboda already su an riga an yi aiki a kansu. To za ku samu wannan a cikin Khatima ta Mustadrak al-Wasa'il, A mujalladi na 3, shafi na 481, a fa'ida ta 4, wanda kamar yadda muka ce Mashariq Shamsain a cikin shi Sheikhul Bahai ya fitar, kuma za a same shi a shafi na 269 wanda aka buga tare da Alhablul Matin. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samu a samu ingancin hadisi kenan. To wannan ɗaya daga cikin su kenan. To idan muka koma har ila yau, ɗan uwa, wannan zai haifar mana da cewa kenan ashe komawan masu kutubul arba zuwa ga usulul arba mi'a, to shi ba zai zama hujja na kada'iyyar duk abin da ya zo daga gurin su ba, ce a inganta duk abin da ya zo a cikin kutubul arba, da aka galibin malaman ba su tafi kan wannan ba. Da haka wannan ra'ayi akai baya da shi. Sannan wai amalal mashhur, shi kuma Jabir da sanad, wai a cikin da mashhuri sun yi aiki da shi ya goge raunin sanadi, ko da an samu raunin sanadi a cikin ruwaya sun yarda da kenan akwai raunin sanadi, waɗanda suka tafi akan aiki da duk abin da ke cikin kutubar arba. To wai ko da an samu isnadi mai rauni, to aikin mashhuri ya goge shi. To aikin mashhuri wannan yana fadawa ƙarƙashin ijtihadin malamai, saboda yana da sharadi. Aikin mashhuri kadai ba ya zama hujja na ingancin hadisi ba ma. Sannan akwai kuma Jami'ur Rijaliya, wato littattafan da suka hada a cikin ilimin rijal, suka yi ƙoƙarin su haɗo ra'ayoyin wayannan malamai din daban-daban don su fitar da wanda suke ganin yafi ƙarfi kuma da wajehin ƙarfi din. Zaka samu a littafin Bahjatul Maqal fi Sharhi Zubdatul Maqal fi Ilmin Rijal, zaka sami Tanqihil Maqal fi Ma'rifati Ilmin Rijal, zaka samu Qamusur Rijal. Haka nan zaka samu kuma bunƙasan wayannan jami'ai din a karnonin da suka biyo baya. Zaka samu an yi talife-talife da siga na musamman dangane da misali Jami'ur Ruwat, Tara'iqul Maqal, Tartibul Asanid, duk waɗannan littattafai ne. Mu'jam Rijal al-Hadis na Sayyid al-Khu'i a ƙarshe ƙarshen nan, koko can Asma'ul Ijma', zance akan ma'abuta ijma'i, mashayikh suqat, al-isabatu allazina la yarawna illa an siqa, mutanen da ba sa ruwaitowa sai daga siqa, al-ilam allazina zakarhum Shaykhul Mufid, koko a'a wanda Shaykhul Mufid ya ambace su a cikin risalolinsa mabambanta ko kuma risalolinsa na adadi, Rijal Asanid Nawadir al-Hikma, Rijal Asanid Kamil Ziyarat, Rijal Asanid Tafsir al-Qummi, Ashab Sadiq, Shaykhukatur Rijal da sauran duk waɗannan. To za mu tarar da cewa a cikin wannan Sheikh ya ƙoƙari yayi bayani dangane da matsayinsa, wanda yake baka misali akan cewa ashe ilmin rijal yana fadawa ƙarƙashin ijtihadi kenan, yana fadawa ƙarƙashin ijtihadi. Don haka nan a cikin wannan shafi na 171 akwai wannan babin da wannan bincike, shi ma zan ƙetare shi saboda ba shi nake son karanta mana ba a cikin tausiqatul am. Idan tausiki ya zama kala biyu, tausiki na ɗaya tausiqil khas, tausiki na biyu tausiqil am, lokacin da zaka wasaka adadin mutane. Wayannan adadin mutane din zaka iya wasaka shi ga mutane a lokacin da imamanmu suke sanya wakilai, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake aika da wakili cikin jama'a wanda ba za su iya dawo zuwa gari su ba. Da an buɗe gari ba za su ita wannan garin ba kowa da kowa ne zai iya zuwa wurin manzon Allah dan ya halarta ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka nan manzon Allah zai tura da wani mutum. Haka nan imamanmu za su naɗa wakilai bisa manufofi mabambanta. To za su faɗi mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai hali kaza, mai hali kaza. To ko kuma za su zaɓi wannan mutum sai su ce to na naɗa muku shi. Kamar yanzu nuwabul arba'a da za mu kawo su insha Allah a zaman makin da za su zo nan gaba, za ka ga Imam al-Mahdi ya ayyana su da tausiqat khassa, ya faɗi kowanne da sunansa kuma ya wasaka kowanne cewa duk abin da ya zo daga gare ne ya zo. Insha Allah za mu yi ishara zuwa ga wannan, kuma zan rabbada, zan ƙoƙarin alakanta, buɗe ƙofar da za a iya alakanta wannan tafsiki din da wannan babin na ilimin hadisi, ta yadda zan tunasar da yan uwa abin da ne magana yanzu. Tawsiqul am kuma kaman lokacin da zai ce mana mu koma zuwa ga faqihai, man kana min fuqahai, Sa'inan li nafsi, aliman li dinihi, mukhalifan li hawahu, muti'an li amri maulahu, falil awamu an yuqalliduhu. To idan ya zamanto kenan ya ba da sufofi, duk wanda ya cika wannan sufa din, to ko kuma ku karɓa daga gare shi. To kaga tawfiqil amma kenan. To tawfiqil amma din iri iri ne. Yan uwa na Ahlus sunna za su zo su ce maka to ai su ma ai cikin tawfiqil amma suka shiga, saboda zancen sahabbai ai suna da wani abu shigen wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ma ya faɗa kenan dangane da sahabban nan. To sai dai kuma zaka tarar da cewa wannan din ba daidai ba ne. Saboda mene? Saboda siyasa ce ta yi tasiri, kuma zancen dukkan su udul ne, za ka ga yana da matsala, serious matsala sosai. Don haka nan ba zai iya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya adalantar da duka ba, saboda ya saba wa alqur'ani, ya saba wa reality, ya saba wa waƙi. Dan haka nan dalilan da suke kawo yan uwa na adalantar da duka zaka ga dalilan mutane ne, wato ra'ayoyin mutane ne, ra'ayoyi ne kuma zaka ga galibin su na siyasa ne. Idan har na samu hali zan yi magana akan haka nan a wani lokaci daga cikin lokuta insha Allah. Allah Ubangiji ya yi mana muwafaka da mu samu damar yin magana akan haka. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu samu zarafin da zai zamanto mun ƙara naƙadi musamman a ruwayoyin yanda yan uwa yan sunna suke hukunta ruwayoyin shi'a da cewa ko kuma suke sanya shi'anci a matsayin tadlisi, a matsayin kai hanyar suka masoka na mai ruwaya, a matsayin ta'ani daga cikin ɗu'uni wanda ake yi wa wanda ya rawaito hadisi. Muna fatan mu samu lokaci. Na so a ce na kammala bahasi na da haka. Wani abu wanda ke da muhimmanci daga cikin abin da muka karanta na Imam Amirul Mu'minin wanda yake wajjaha ƙwaƙwalwa, kuma yake da muhimmanci a zuwa ga tantance hadisai, kuma yake da muhimmanci a babin tantance hadisai ya zamanto an sani, shine zancen nan na kasancewan ruwaya da hadisi ya takaita ne da manzon Allah ko Ahlul Bait su shigo. To kaga kasancewan yan shi'a sun yi imani da imamai 12 masu al'umman nan guda 14 ne bayan manzon, a tare da manzon Allah. Bayan manzon Allah da Fatima Zahra akwai guda 12 waɗanda kuma kowannen su muke da hujjoji daga Alkur'ani da Sunna waɗanda suka tabbatar da cewa zancen su hujja ne, fassarar su na addini ba sa saba wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To insha Allah shi ma zan samu wani lokaci kamar yadda na samu wannan a lokacin da zan tantance ma'ana. To shikenan sai ya zamanto mun shigar da wannan bahasi din. Amma da ya zuwa yanzu mun ba da sura akan cewa yan shi'a suna da nasu hanya, wani lokacin su dace da Ahlus sunna wurin tantance hadisi, wani lokacin su saba da Ahlus sunna. Saboda haka nan ko da sun dace da Ahlus sunna wurin tantance hadisai, to hanya ce da ta hada, ba wai sun ɗauki hanyar Ahlus sunna ba ne, kamar yadda Ahlus sunna ba hanyar shi'a suke ɗauka ba, hanyoyi ne mabambanta na tantance hadisi. Sai da dukkan mu na al'ummar musulmai ne, kuma dukkan hanyoyin na musulunci ne, kuma abin alfahar musulunci ne, tunda musulunci ne ya tanaji irin haka nan. Don haka nan nukɗan ƙarfi ne ga musulmai, bai kamata ya zama nukta ta rauni ba, bai kamata su mai da shi wani abu wanda shine kamar rauni a gurin su ba. Don haka nan muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara amfanar da musulmai da irin waɗannan fahimta ɗin, ya zamanta sun san cewa faɗaɗan hanyoyinsu na tantance fahimtar addini wani al'amari ne wanda yake bunƙasa tunani kuma abin alfahari ne. Ubangiji Allah ya mana muwafaqa. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Sai mun haɗu a bahasi na gaba wanda zai zama bahasin gaiba insha Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.